Gwamnatin Najeriya ta ci alwashin ci gaba da fatattakar 'yan fashin daji da ke kashe mutane da basu ji ba basu gani ba har sai ta ga bayan su. Ta kuma ce jami'an tsaron ƙasar na samun nasarori a yaƙin da suke wajen shawo kan kalubalen tsaro da ake fama da shi, musamman a yankin arewacin Najeriya. Gwamnatin dai ta ci wannan alwashin ne yayin da manyan jami'anta suka halarci wani taro a Kaduna, wanda gidauniyar Sardauna Sir Ahmadu Bello ta shirya da nufin baiwa gwamnati damar zayyana ayyukanta na inganta rayuwar al'ummar Arewa a tsawon shekara 2 da ta yi akan mulki. A filin Gane Mini Hanya na wannan makon, Yusuf Tijjani ya tattauna da babban mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda ya fara da tambayarsa kan wato taron da suka halarta.
Wannan daman da muka samu da aka gayyace mu akan mu zo, a shi President Bola Ahmed Tinubu lokacin da yake neman zaɓe ya zo wannan wurin, a wannan zauren, kuma lokacin da yake nema da kuma ganganu da yawa wanda ya yi, ya nuna mutane abubuwan da idan Allah ya bashi dama zai ƙoƙari ya ga ya samu ma mutane sauƙi. To su an gayyace mu da aka yi ya yi shekara 2 a mulki, akan ga dai maganganun da aka yi da muna so mu ina muka ta kwana. To nan ne muka zo, akwai team daban-daban na wajen security, na wajen economy, da kuma agriculture, da kuma irin ta wajen infrastructure da waye-waye. Na security aka fara, shine wanda kuma na jagora. Wannan kuma yana da muhimmanci ƙwarai, domin ina je kusan na farko da aka samu dama wanda za a zo za a faɗa mutane abubuwan da ake yi, aka yi ta yi, kuma mai ake da niyya idan Allah ya ba mu dama za a ci gaba da yi.
To kamar me ke ƙunshi cikin jawabin da ka gabatarwa zauren taron nan, musamman ma kan batun da ya shafi batun sha'anin tsaro da yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya?
Mun yi magana sosai, mun ba da hujjoji na ayyukan da muka yi. Irin wannan ayyukan da muka yi nan baya son surutu da yawa. An fi so ka yi aiki, domin surutun ɗin wani lokaci yana kawo matsala na samun nasara. So ba mu yi ba, amma tun da mun ya yi shekara 2 kuma mun zo Kaduna, muna magana da mutanen Arewa. Magana rashin zaman lafiyan nan ya addabi mutanen mu, abun ya zama mana masifa kusan shekara 20 da wani abu ana ciki. To mun ga lokaci yayi da za mu fara fitar da ayyukan da muka yi. A kuma abubuwan da muka nuna, mun nuna wuraren da baka isa ma ka ce ka taka wasu wurare, mun buɗe su yau. Allah ya taimake mu, wuraren da da mutane ba su isa su fita su je su yi noma ba, alhamdulillah yau ana yi. Da kafin mu shigo kusan abubuwan da muka samu, 'yan ta'adda musamman kamar wanda ake kira terrorist suna attacking wurare da yawa, su yi attacking prisons namu, su yi attacking sojoji har cikin Abuja, su yi attacking train, su yi attacking wurare. Tun da muka shiga Allah ya ba mu sa'a kusan mu yi magani. Yanzu ba in wuri ɗaya wanda za a ce an yi terrorist attack tun da wannan gwamnati ta hau, bai faru ba. Banda wanda ake yi a cikin yaƙi, kamar a ce a wajen Maiduguri wanda a buga wannan ya buga. To irin wa'annan cikin yaƙi yake, amma dai a zo kamar da a zo a yi attacking train ko kuma a yi attacking prison ko kuma a attacking wurin addini ko ɗaya tun da wannan gwamnati ta shigo. Wuraren da kuma 'yan ta'adda musamman kamar an da ake kira bandits da kuma suke kidnapping, an yi aiki, an yi magani da yawa. Kusan zan ce shugabanni wanda ake kira su kacalla kacalla da mataimakansu sun kai 300 wanda Allah ya sa yau ba sa tare da mu, waɗanda suka yi ta wannan abubuwa na mugunta na ta'adda. Ana cikin aiki, shi yasa ba mu cika magana ba, amma da muka fita yau mun fita hotuna da sunaye da garuruka da wuraren da da baka isa ka shiga ba, amma alhamdulillah yanzu za ka shiga. Shi ne muka yi, kuma muna cikin aiki mun sake tabbatawa mutane da yardan Allah muna da niyya ba za mu daina ba sai mun samu biyan buƙata kamar yadda aka ba mutane tabbas akan cewa za a yi wannan aiki.
Ka yi bayanin irin nasarorin da kuka samu, amma har yanzu kusan za a iya cewa akwai sauran aiki, musamman ma idan aka duba wasu jihohi kamar jihar Zamfara da wasu ƙauyuka ma a jihar Zamfara da sauransu da ake ta samun har-haren nan na 'yan bindiga. Ya zuwa yaushe ne su waɗannan al'ummomi kuke za ku yi musu alwashin cewa za a kawo ƙarshen su waɗanda suke kawo musu hari?
To ana ciki, kuma ka san ai irin abubuwan da ke faruwa ba lokaci guda ne zaka ce za ka yi maganin komai. Wannan wasu abubuwa suna shekara da shekaru ana yi. Wannan gwamnatin din kusan shekara 2 ne suka yi, kuma an samu nasarori. Abubuwan da ake yi ana tafiya ne. Idan ka ga yadda Zamfara take da da kuma yadda Zamfara yake Yanzu akwai ci gaba ƙwarai abubuwan da ake ciki. Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addancin nan, lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da 'yan uwansu. Ba wai dole mu muna son a zubar da jini ba ne. No, muna son zaman lafiya. Muna so kowa komai ya koma yadda aka saba. Muna faɗan musu, musamman mun fitar da wannan su gani abin da yake faruwa da mutane wanda suke cikin wannan abubuwan ne. Muna so su dawo, muna so su bar wannan abubuwan nan. Ko ma su da kansu sun sani akan cewa addini mu bai yarda da haka ba. Mutane ba su ba, kusan mutane ɗaya ne amma a dinga kashe kashe juna. To yawanci abin da waɗanda suka mutu ma yawanci daga Zamfara ne ai. Sun da su 'yan ta'addan ne sun sani. Muna gani abin da muka yi fitarwa kowa ya sani, mutanen Zamfara su sani an yi aiki, waɗanda suke cikin wannan abun kuma su sani akan cewa lokaci ya yi da za su ce ya isa haka su daina. Mu muna neman zaman lafiya ne, amma da yardan Allah ba za mu huta ba sai Allah Ubangiji, sai Allah ya taimake mu mu samu ƙarshen wannan abu.
Yanzu ka yi batun 'yan bindigan nan, ka yi kira gare su da su dakatar da abin da suke yi. Za a iya cewa ana so su miƙa wuya kenan su ajiye makamansu?
Tabbas su ma sun san abin da ya kamata kenan. Ba dole ba ne. Me dalilin da kullum kuna cikin fada, kullum ana cikin kashe ku, kullum kuna cikin zalunta mutane, don me?
A baya bayan nan ne aka ambato ka kana cewa kamata ya yi jihohi su yi amfani da jadawalin da aka gani a jihar Kaduna na samun zaman lafiya. Kamar wani jadawali ne, domin ita kanta jihar Kaduna na cewa sai da sa hannunka aka samu wannan nasara?
Eh, alhamdulillah, mu ne kusan gaba abubuwan da ya ta faruwa a wajen Birnin Gwari da sauran wurare na Kaduna State. Alhamdulillah an samu sauƙi. Yanzu abubuwan nan ya rage, ba za mu ce an kare duka ba, amma dai kusan mutane sun samu sauƙi. Yanzu ana noma, yanzu kayayyaki na fita, yanzu kowa yana fita yana yin abubuwan da yake so a gabansa. Su Fulani da kansu suna kiwo, suna wasu abubuwa. Sace-sacen da ake musu shanu ya ragu, domin su Fulani ma su ne ma suka fi shan wahala irin wannan masifan da yake faruwa. To an samu sauƙi, kuma gwamna Uba Sani ya yi ƙoƙari ƙwarai. Muna neman gwamnonin sauran ma su gani abin da yake faruwa a Kaduna, a yi yadda za a samu zaman lafiya. Mun zo inda aka zo waɗanda suka zama victims na wannan abubuwan da ke faruwa. Shi gwamnan Kaduna da taimako daga Qatar suka gina gidaje, suka saya abubuwa, aka dinga ba mutane wanda aka musu zalunci. Wannan duka yana cikin process da muke fara. Idan Ubangiji ya taimake mu za mu samu zaman lafiya. Muna neman sauran wasu states ma su dinga dubawa. Akwai wasu suna yi, baran ce wai ba su yi ba. Ina gani abin da yake faruwa a Katsina, ina gani wanda yake faruwa a sauran states ɗin duka. Amma muna ba da don Allah ƙara ba da haɗin kai. Muna so mu samu zaman lafiya ne.
Ya zuwa yanzu ko akwai wasu jihohi misali da suka nuna alamun na'am da wannan tayi da ka musu na su bi irin wannan tsari?
Akwai, na faɗa a wajen jawabi na kan cewa na ɗaya dai lokacin da muka fara aikin nan dukkan mun haɗa muna aiki guda ne. Mu jami'an tsaro da sauran duka na federal government, amma har da na states. Muna aiki da state government, muna aiki da gwamnoni, muna aiki ma da irin waɗanda ake amfani da su a ƙasa kamar vigilantes da waye-waye ina. Duk muna ƙoƙari mu jawo kanmu mu zo mu yi aiki tare. Duk abubuwan da muke yi a states muna ƙoƙari mu yi tare da gwamnoni. Ba mu yin abu ba tare da fahimtar su kuma yawanci da yardansu. Muna gani abin da ya faru a Kaduna ya zama abu na koyi na sauran duka. Akwai wanda muke aiki tare da su. Ba na cewa da ko wani gwamnan da zan ina complaining, a'a, amma dai muna nema don Allah ƙara a mai da hankali, mun ga tasirin wannan abubuwan da muka yi a Kaduna.
Akwai abin da aka ambato cewa wannan gwamnatin na yi, wato na samar da tsaro a dazuzzuka, wato forest guards. Yaya wannan shiri, me ake ci game da shi?
Eh, haka ne, mun fara. President Bola Ahmed Tinubu a fahimta kuma basira ƙwarai an kirkiro wannan forest guards din. Forest guards din domin wurare da yawa na daji wanda baya hannun gwamnati, kuma da wahala a ce ko ina za ka samu sojoji ko police su dinga suna cikin daji. Wa'annan mutanen da suka addabe mu su hana mu zaman lafiya can suke zuwa su zanna su shiga. Forest guards ɗin nan yanzu an fara training, ana musu horo, an kuma kusan ya fi 5,000 yanzu ana cikin horon nan. Abinda ake nema za a yi amfani da su, za su claiming wannan forest ɗin, za su maida kamar yadda police suke a cikin gari, su kuma a daji za su riƙe mana wannan dajujjuka. Ko dajujjuka da yawa za a gani Ba ma presence na gwamnati, ba presence na kowa. To wannan forest ɗin zai fielding gap ɗin nan. Za a kawo su, a yi musu training, a ba su makamai na gari sosai, a ba su kuma iko da dama wanda za su dinga tsare wannan dajijjukan, kuma bara a yadda wasu su shiga su zo su mai da wurin daba-daba inda suke ta ta'addanci da kuma rashin gaskiya.
Ta fuskar wannan yaƙi da 'yan bindiga da kuma tabbatar da tsaro a Najeriya, kamar waɗanne ƙalubale ne suke tarnaƙi a wannan ɓangaren?
Kowane aiki haka ne, akwai ƙalubale. Wanda muke gani yanzu na ɗaya dai akan cewa mutane su fahimta, mutane su ba mu goyon baya, mutane su samu a cikin addu'a, mutane su sani akan cewa wannan dukanmu muna cikin wannan abu. Kar kuma a mai da shi maganar siyasa. Wasu waɗanda suna gani za su yi amfani da rashin zaman lahiya don yi wa kansu kamar siyasa, su daina, bai da amfani. Na uku kuma, waɗannan ko 'yan ta'adda ne ko kidnappers ne ko ne suna cikin mu, akwai wanda suke taimakon su, akwai wanda suke ba da information, akwai wanda suke kai musu kaya, akwai wanda suke kawo musu magunguna, akwai wannan. To ba san abin da suke nan da su da 'yan ta'addan din ba bambanci. Muna neman goyon bayan mutane. Mutane idan mu haɗu duka, waɗannan ba za su fi ƙarfi mu ba. A daina ba da goyon baya, a zo a haɗu. Gwamnati tana nata ƙoƙari sosai. Gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu nan, kuɗaɗe da yake ta kawowa, jirage kawai sun kai 60 da ya saya kwanan nan. Wannan Air Force kawai fa, akwai jiragen da aka saya sojoji ma, akwai na Navy, akwai na police, akwai wuraren mu counter terrorism center a office nawa. Abubuwa da yawa muke yi, kuma wallahi duk abin da suke mutane suke nema yana bayarwa, duk abin da ya ce zai yi yana yi. To mu ɗauki opportunity wannan da Allah ya bamu, musamman mu arewa, ba abin da ya yi ya lalata mu kamar wannan rashin samun zaman lahiyar nan. Ya hana mu kasuwanci, ya hana mu noma, ya hana mu zaman lafiya, ya kawo mana fitina tsakanin al'ummominmu. Mu haɗa kai dukanmu, gwamnati da 'yan kasuwa, a daina a fitar da siyasa, harkar siyasa a wannan abu. Alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai, yanzu an samu ci gaba. Zan ce kusan da a nan arewa ya ɗaya wuraren da ba za ka iya zuwa ba yanzu, ko dare ko rana, da ba a isa ba haka. To mu ci gaba haka, a ba da goyon baya, a taimaka mana, a samu a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu samu mu ga ƙarshen wannan abu.
Kamar waɗanne irin goyon baya ne kuke buƙata ga su jami'an tsaron da ke yaƙi da ta'addanci misali?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mu ma kamar ku ne, ba bambanci tsakanina da kai yanzu.
Malam Nuhu Ribadu kenan, babban mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro.